ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلوات ربي وسلامه عليه. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala mai kowa mai komai, wanda cikin kaddarawarsa ya haɗa mu a wannan yammaci na ranar Juma'a wanda yake 7 ga watan 11 2025 miladiya. Mun haɗu da 'yan uwa masu albarka a cikin wannan babban birni na Yamai, Jamhuriyar Nijar, domin tunasar da kawunanmu ɗaya daga cikin maudu'ai waɗanda suke mai mahimmancin gaske a cikin rayuwarmu da kuma gobenmu alƙiyama. A maudu'in da malam ya ambata, maudu'i ne wanda yake babu shakka yana da matuƙar gaske, musamman ma maudu'i ne da yake da alaƙa da manzon tsira annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kamar yadda muka sani, a ita rayuwa gaba ɗaya an gina ta ne bisa wasu tarayya na haƙƙoƙi wanda suke masu yawan gaske. Kamar yadda muka sani, Annabi sallallahu alaihi wasallama, hadisi na Abdullahi bin Amr bin al-As, Allah ya ji kansu ya gafarta musu, radiyallahu ta'ala anhuma. Annabi sallallahu alaihi wasallam a lokacin da aka ka masa ƙara, aka ka masa koke na Abdullahi bin Amr bin al-As, a riwaya ta al-Imam al-Bazzar, cewa lokacin da Abdullahi dan Amr dan As ya yi aure, sai ya zamanto ya kaurace wa iyalinsa, saboda mutum ne shi mai yawan ibada, ko da yaushe ibada yake, ba shi da lokacin iyalansa. Annabi sallallahu alaihi wasallama a cikin wannan hadisi ya gaya masa cewa lallai iyalanka suna da haƙƙi a kanka, hakanan lallai jikinka shi ma yana da haƙƙi a karan kansa. Hakanan hadisi na Mu'adh ibn Jabal wanda ke cikin Bukhari da Muslim, Annabi sallallahu alaihi wasallama ya gaya wa Mu'adh ɗan Jabal akan cewa atadri ma haqqullahi 'ala al-ibadi wa haqqul ibadi 'ala Allah? Shin ka san meye haƙƙin Allah akan bayi, ka kuma san meye haƙƙin bayi akan Allah subhanahu wa ta'ala? Manzala sallallahu alaihi wasallama ya bashi amsa, haƙƙin Allah akan bayi su bauta masa shi shi kadai, kada su haɗa shi da wani a cikin bautarsa. Haƙƙin bayi akan Allah shine duk wanda bai shirka ba, Allah ba zai azabtar da shi. Zaka rayuwar nan gaba ɗaya ta gina ne akan mura'atul huquq, wato kulawa da haƙƙoƙi. Bawa ya kula da haƙƙin Allah da yake kansa. Shi ma Allah subhanahu wataala yana mura'at, kulawa da haƙƙin bawa da yake kansa. To shi ma manzon tsira annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama da Allah ya zaɓo shi, ififita shi, ya zamanto shi ne shugaban dukkanin halittun Allah subhanahu wataala duniya da lahira. Shi ma akwai wasu haƙƙoƙi wanda yake wajibi ne al'umma su san su. Yana da wasu haƙƙoƙi wanda wajibi ne al'umma su kiyaye su. Yana da wasu haƙƙoƙi waɗanda wajibi ne al'umma su killance su ga manzon tsira annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Waɗannan haƙƙoƙi malamanmu sun saba sukan yi magana a kansu ƙarƙashin kalimatu shahada, wato la ilaha illallah Muhammadar Rasulullah. Yadda ka san kalimatu shahada tana da haƙƙoƙi wanda al-Imam al-Hafiz al-Hakami yake lissafowa, wa bi shuruɗi sab'atin qad quwidat wa fi nusus al-wahi haqqan waradat, fa innahu lam yantafi qailuha bi nutqi illa haythu yastakmiluha العلم واليقين والقبول والانقياد فدر ما أقول والصدق والإخلاص والمحبة وفقك الله لما أحب. Wannan su ne shuruɗi ne la ilaha illallah, su ne haƙoƙi da suka kashe mai la ilaha illallah, ka dole wajibi sai ka kiyaye. To haka shi ma manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yana da haƙoƙi waɗanda wajibi ne al'umma su kiyaye su. Waɗannan haƙoƙi suna da yawan gaske, amma da yanayi na lokaci ba zai bayi a ce a ambaci mai dukkanin haƙƙoƙi da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yake da su ba. Amma dai abin da aka yi ishara a kansu za su wadatar ga waɗanda ba ambata ba. Na ɗaya daga cikin haƙƙoƙin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama da suke kan bayi, haƙƙi na farko shine al-imanu sadiqu bihi sallallahu alaihi wasallam. Yin imani na gaskiya da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da kuma gasgata manzon Allah sallallahu alaihi wasallama cikin abin da Allah subhanahu wa ta'ala ya aiko shi da shi. Wajibi ne mutum ba zai zamanto mumini ba, zai zamanto musulmi ba sai ya gasgata manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Ya gasgata cewa lallai manzon Allah Allah ne subhanahu wa ta'ala ya aiko shi. Shi yasa Allah subhanahu wa ta'ala a littafinsa mai tsarki ya ishara zuwa ga wannan haƙƙi, ya ce fa aminu billahi wa rasulihi wan nuri alladhi anzalna wallahu bima ta'maluna khabir. Ku yi imani da Allah, sai ce ku yi imani da me? Da manzon tsira annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallama, sannan ku yi imani da hasken da aka saukar da shi ga manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam. Kaga a wannan aya Allah subhanahu wataala ya gwada mana lallai in mutum ya yi imani da shi, wajibi ne ya imani da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Haka nan a wata ayar Allah subhanahu wataala ya ce, ya ayyuhallazina amanu taqullaha wa aminu bi rasulihi sai ta yu'tikum kiflayn min rahmati wa yaj'al lakum nuran tamshuna bihi wa yaghfir lakum wallahu ghafurur rahim. Allah subhanahu wataala ya ce, ya ku waɗanda suka yi imani, ku ji tsoron Allah, sannan ku yi imani da manzo sallallahu alaihi wasallam. Kenan wajibi ne a imani da Allah, sannan kuma a imani da manzon tsira annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. A wata ayar Allah subhanahu wataala ya ce, wa man lam yu'min billahi wa rasulihi fa inna a'tadna lil kafirin sa'ira. Dukkanin wanda bai yi imani da Allah ba, bai yi imani da manzonsa ba sallallahu alaihi wasallam, Allah subhanahu wataala ya ce hakika mun tanadar da wutar sa'ira ga waɗanda suka kafirci. Da kenan haƙƙi na farko na manzon Allah sallallahu alaihi wasallama shine a yi imani da shi, a gaskata shi, a miƙa wuya zuwa gare shi. Shi yasa ma manzon Allah sallallahu alaihi wasallama a hadisi na Imam Bukhari, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce, hadisi na Imam Muslim afwan, manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce, umirtu an uqatila an-nasa hatta yashhadu an la ilaha illa Allah wa anni rasulillah, sannan wa yu'minu bima ji'tu bihi. An umarce ni ne yaƙi mutane har sai da babu abun bautawa da gaskiya sai Allah, sannan sai sun yi imani da abun da na zo da shi. Kenan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam daga lokacin da ya bayyana, mutum baya zamantowa musulmi sai ya gaskata shi, sai ya imani da shi. Da za a kaddara mutum yana kan tafarki na addinin Annabi Musa ko yana kan tafarki na addinin Annabi Isa, to daga zarar an aiko manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, daga lokacin bayyana Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, to wannan mutumin in dai bai gazgata manzon Allah ba sallallahu alaihi wasallam, su dasa kafiri. Komai rukun da ya da Attaura, komai rukun da ya da Injila, hasali zai iya samun falala ne na lada guda biyu in ya zamanto ya gazgata Annabi Isa ko Annabi Musa, sannan kuma ya zo ya gazgata manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Kamar da ya zo hadisin Bukhari, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce thalathatun lahum ajrani, mutane guda uku suna da lada biyu, rajulun min ahli kitabi amana bi nabiyyi wa amana bi Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Wani mutum cikin ma'abota littafi da ya imani da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ya kuma imani da manzon da aka aiko masa. To kenan wannan yana gwada mana daga lokacin da aka aiko manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, duk duniya wajibi ne ta imani da risala ta Annabi Muhammad. Mutum ba zai zamanto musulmi ba sai ya shigo wannan addini da Annabi sallallahu alaihi wasallama ya zo da shi. Yasa lokacin da Sayyidina Umar ibn Khattab, Allah ya kara masa yadda, wata rana Annabi sallallahu alaihi wasallam ya gan shi da Attaura yana dubawa. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ransa ya ɓaci. Ikalli Sayyidina Umar yake cewa, wallah law kana Musa hayyan ma wasi'ahu illa ittiba'i.
Allahu Akbar.
Yace wallahi ko Musa ne yake da rai, to ba abin da zai iya yi sai dai ya bi.
Allahu Akbar.
Ga alƙawarin da Allah subhanahu wa ta'ala ya ɗauka ga su kansu manzanni, kamar yadda Allah subhanahu wa ta'ala ya faɗa a littafinsa mai tsarki, wa idza akhadha Allahu min bani adama min zuhurihim dhurriyyatahum wa ashadahum ala anfusihim alastu bi rabbikum qalu bala. Alƙawarin da Allah ya ɗaukar wa gaba ɗaya ‘yan adam, kamar da ya zo a ruwayi mabambanta, cewa da Allah suka tabbatar da cewa shi ne mahaliccinsu, to a wannan lokaci kuma sai da Allah ya ɗaukar musu alƙawari kan cewa idan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya bayyana, to wajibi ne su imani da shi. Wannan ana magana akan annabawa ne. Da a ce a wannan lokacin Annabi Musa yana nan, Annabi Isa yana nan, Annabi Yusuf, duk wani annabi mai matsayi yana nan, to wajibi ne sai ya gazgata manzon Allah sallallahu alaihi wasallama zai kasance musulmi. So wannan yana gwada mana mahimmancin wannan haƙƙi na farko na gazgata Annabi sallallahu alaihi wasallam. Gazgata manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yana nufin gazgata annabcinsa, yana nufin tabbatar da cewa manzo ne shi ilan nasi kafa, zuwa mutane baki ɗaya. Annabi sallallahu alaihi wasallama ba wai iya 'yan Nijar aka aiko shi ba, ba iya 'yan Najeriya ba ne ba, iya 'yan Ghana ba ne ba, ba iya 'yan America ko 'yan Saudiya ba ne ba. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallama an aiko shi zuwa ga mutane ne baki ɗaya, da baƙaƙensu da fararensu da jajayensu da korayensu da duk wata halitta, sawa'un mutum ne ko aljan, to manzon Allah sallallahu alaihi wasallama jakada ne zuwa gare shi. Daka kenan a gazgata shi da cewa manzo ne shi na dukkanin halittu, sawa'un ɓangaren mutane da kuma ɓangaren aljanu. Hakanan gazgata manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yana nufin gazgata dukkanin abin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya faɗa. Wato ba za ka zamanto kayi zaɓi ka tiƙa ba, ko kuma a'a kai imani da wani ɓangare ka kafirce wani ɓangare. Afatu'minuna bi ba'd al-kitabi wa takfuruna bi ba'd. A tsari na gazgata Annabi sallallahu alaihi wasallama babu wannan. Wajibi ka gazgata shi a cikin abin da ya maka daɗi da abin da bai maka daɗi ba, ka gazgata shi a cikin halin farin ciki da halin baƙin ciki da halin yalwa da halin kunci. Dole sai ka gazgata manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Kuma wajibi ne gazgatawar ya zamanto ta fito daga zuciya, kuma harshe ya gazgata, sannan kuma gabbai sun bi biyayya bisa umarni na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wannan shine hakikanin abin da ake cewa shi ne al-iman, wato gazgatawa. Kakka zamanto murji'i, ya zamanto kawai imani furtawa ne, amma me a zuciya babu shi. A Ahlus sunna suna cewa shi imani qaulun bil lisan wa i'tiqadun bil jinan wa amalun bil arkan. Imani za a faɗe shi da me? Da harshe, zuciya za ta gazgata, gabbai kuma me za su yi aiki. Wannan shine ta'arifi na me? Na imani a wajen Ahlus sunna wal jama'a. Shi sa Imam al-Bukhari rahimahullahu ta'ala ya ce ya riski manya-manyan malamansa sama da mutum 100, kowanne a cikinsu yana cewa al-imanu qawlun wa amal yazid wa yanqus.
Allahu Akbar.
Imani faɗa ne da kuma mai aiki, kuma yana raguwa yana karuwa. Yazidu bi ta'a wa yanqus bil ma'siya. Yana karuwa da yin biyayya ga Allah, yana kuma raguwa ta hanyar saban Allah subhanahu wa ta'ala. Shi sa ma mawaki yake cewa imanuna yazidu bi ta'ati wa naqsuhu yakunu biz zallati wa ahluhu fihi ala tafaduli hal anta kal amlaki aw ka rusul. Yace imanin yana karuwa da biyayya ga Allah, yana raguwa ta hanyar sabo, sannan akwai tafawut tsakanin ma'abota imani. Domin ko imaninmu ba daidai ke da imanin mala'iku ba, imaninmu ba daidai ke da imanin me? Imanin annabawa ba.
Ƙungiya ta murji'a su ne wanda suke ganin da wanda yake shan giya, da wanda yake caca, da wanda yake zina, da wanda yake luwaɗi, duka idan ya ce ya yi imani, to imanin su ɗaya da mala'iku, imanin su ɗaya da annabawa. Kaga su ahli sunna ko ba haka suke ba. To da haka abu na farko cikin haƙoƙin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama shine a gazgata shi a cikin dukkanin abin da Allah subhanahu wata'ala ya aiko shi da shi. Abu na biyu cikin haƙoƙi na annabi sallallahu alaihi wasallam waɗanda suke kan al'umma shine wajabcin yin biyayya ga annabi sallallahu alaihi wasallama da kuma ƙauracewa saba manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Shi yasa Allah subhanahu wata'ala ya ce, ya allazina amanu ati'u Allah wa rasulahu wa la tawallaw anhu wa antum tasma'un. Ya ku wanda kuka imani da Allah, ku yi wa Allah biyayya, sannan ku yi biyayya ga manzansa sallallahu alaihi wasallam. Allah ya ce kada ku ba da baya alhali kuna ji. Wato ayi biyayya ga Allah, ayi biyayya ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. A wata ayar Allah ya ce wa ma atakum rasulu fakhuduhu wa ma nahakum anhu fantahu. Abinda manzo ya zo muku da shi ku karɓa, abinda ya hane ku ku hanu. Haka Allah subhanahu wata'ala ya ambata. A wata ayar Allah ya ce falyahdharil ladina yukhalifuna an amrihi an tusibahum fitnatun aw yusibahum adhabun alim. Lallai wanda suke saba umarnin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama suke yayi kansu da sannu fitina za ta iya samun su ko kuma azaba mai raɗaɗi ya zamanto mai ta shafe su. Hakanan a wata ayar Allah subhanahu wata'ala ya ce wa man yuti Allah wa rasula yudkhilhu jannatin tajri min tahtiha al-anharu khalidina fiha wa dhalika al-fawz al-azim. Dukkanin wanda yayi wa Allah biyayya, yi biyayya ga manzon sallallahu alaihi wasallam, Allah zai shigar da su aljannatu wanda koramu suke gudana a ciki, suna masu dawama a cikin wannan aljanna. Allah ya ce wannan shine al-fawz al-azim, wannan shine babban rabo, wannan shine dacewa mafi girma da bawa zai same ta. Sannan sai ya biyanta ya ce wa man ya'si Allah wa rasulahu wa yata'adda hududahu yudkhilhu naran khalidan fiha wa lahu 'adhabun muhin. Dukkanin wanda ya saba wa Allah, ya saba manzon sallallahu alaihi wasallama, ya ƙetare iyakoki da Allah ya shimfiɗa, manzon sa ya shimfiɗa, ya ce Allah zai shigar da shi wuta, zai dawwama a ciki, sannan azaba makaskanciya ta tabbata gare shi. Kenan kaga wanda ya bi manzon Allah sallallahu alaihi wasallama sakamakon sa ina ne? Gidan aljanna. Wanda ya saba manzon Allah sallallahu alaihi wasallama sakamakon sa gidan wuta ne. Shi sa Imam al-Bukhari da Muslim suka fitar da hadisin Abu Hurairah, Allah ya kara masa yadda. Manzon tsira annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam yake cewa man ata'ani faqad ata Allah wa man asani faqad asa Allah. Dukkanin wanda ibi ni to Allah ya bi, wanda ko ya saba mini ya ce to ya ga da ya saba wa Allah subhanahu wa ta'ala. A wani hadisin dai na Abu Hurairah, Allah kara masa yadda, wanda al-Imam al-Bukhari ya fitar da shi, manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yake cewa kullu ummati yadkhuluna aljanna, dukkanin al'ummata za su shiga aljanna illa man aba, sai wanda baya su. Sahabbai suka yi mamaki, suka ce ya manzon Allah, wa man ya aba, wane ne baya son shiga aljanna? Annabi sai ya ce man ata'ani dakhala aljannata wa man asani faqad aba. Wanda ya bi ni zai shiga aljanna, wanda ya saba mini to wannan shine baya so ya shiga aljanna. Kenan kamar ka ce annabi ya ba mu wani stamfi, ya danka wani mukulli ga al'ummarsa waɗanda za su shiga aljanna. Alamar cewa mutum zai shiga aljanna shine gwagwadon biyayyarsa ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Alamar cewa mutum ya ƙauracewa hanyar aljanna shine gwagwadon saɓawarsa da nisantarsa ga umarni na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Shi yasa sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallama suka zamanto misali mafi girma wajen yin biyayya ga annabi sallallahu alaihi wasallam. Ya zamanto manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yana cewa su yi, sahabbai suke yi, yana cewa su bari, sahabbai suke bari. Misalai suna nan sun fi shirin masaƙi na irin biyayya da sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallama suka gwada gare shi cikin abin da ya musu umarni, cikin abin da ya hane su kuma suka hannu. Mu ɗauko abin da ya shafi shan giya. Kowa ya sani A cikin Alƙur'ani irin matakai da Allah subhanahu wata'ala ya bi guda uku akan shan giya. An tambayi Allah subhanahu wata'ala dangane da abin da ya shafi giya, ya salunaka al-khamr wal maisir, sai kul fi imami ithmun kabirun wa manafi'u lin-nas wa ithmuhuma akbaru min naf'ihima wa yasalunaka madha yunfiqun qul al-'afw. An tambayi Allah subhanahu wata'ala igayawa Annabi sallallahu alaihi wasallama dangane da abin da ya shafi giya, ya ce ma akwai dan amfani a ciki. Mataki na biyu, Allah ya ce la taqrabu as-salata wa antum sukara hatta ta'lamu ma taqulun. Idan za ku zo sallah, kada ku zo kuna sallah kuna mayi, kuna hada hanya. Allah ya ce kada ku yi haka. Da haka sahabbai sai suka me kaura cewa shan giya. In mutum yana so ya sha, to sai ya sha bayan sallar isha kafin asuba ta sake shi. In mutum ya sha bayan sallar asuba, to zai je ya kwanta kafin a ce so lokacin sallar azhar yayi ta sake shi. Amma da Allah subhanahu wataala ya saukar da innamal khamru wal maisiru wal ansabu wal azlamu rijsun min amali shaytani fajtanibuhu. Allah ya lissafo wannan, ya ce duka kazantar shedan ne, ku nisance shi, ku kaurace masa. In lissafo duk giya, ya ce ku kaurace mata. Sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallama nan take ba su jira sai gobe ko sai jibi sai gata ba, nan take sahabban manzala suka dinga kwararar da ita. Hadisi yana nan a Bukhari, hadisi na Anas dan Malik, Allah ya kara masa yadda, yake ba da labari cewa suna nan gidan Abu Talha al-Ansari da tulun giya tana nan an zuzzuba ta lokacin da wannan aya ta sauka. Amma ana cewa ga aya ta sauka, haka sahabbai suka dinga ebo tulun giya da ƙwaryar giya suna kwarar da ita a cikin kwata, saboda mun umarni na Allah subhanahu wa ta'ala da mun umarnin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. So nawa yanzu a gaya mana a ce abu kaza babu kyau, amma wani sai ya ce to yau dai bari dai mu ƙarasa, ko wataƙila gobe ko jibi in Allah ya yarda sai mu dawo kan hanya. Su sabai ba irin haka ba. Ana cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce to shike. Ummu Yaqub ɗaya ce daga cikin mata. Bukhari, hadisi na Abdullahi dan Mas'ud, Allah ya kara masa yadda. Abdullahi dan Mas'ud ya kasance yana shiga wajen mata ya nemi musu wa'azi, yana faɗakar da su, yana cewa Allah ya tsine wasu wance da wance da wance da wance. Allah ya tsine mai ƙarin gashi, Allah ya tsine mai fitar da wushirya, Allah ya tsine mai aske gashin gira. Yana ta tsinewa. Wata mata ana ce ta Ummu Yaqub, sai ta wata same shi tace anta alladhi tal'an taqulu anna Allah ta'ala la'ana kaita wa kaita, kai ne mai cewa Allah ya tsine su wance da wance, labari ya yadu ya karaɗe ko ina, kana cewa Allah ya tsine musu. Tace to ina Allah ya tsine musu? Wala dan Mas'ud sai ya ce a cikin littafin Allah. Yace a Qur'ani Allah ya tsine musu, duk ya tsine musu, ya kwase musu albarka. Sai matan nan tace laqad qara'tu ma baina daffatayhi fama wajadtu fihi ma taqul. Tace ba jahila bace ni, kakkare na mun hankali. Tace tun daga Fatiha har nasu na karanta, amma babu inda Allah ya ambaci ya tsine mai karin gashi, babu inda Allah ya ambaci ya tsinewa mai aske gashin gira, babu inda Allah ya tsinewa wacce take fitar da wushirya. Allah dan Mas'ud sai ya ce wallahi la in kunti qara'atihi laqad wajadtihi. Yace wallahi in dai kin karanta Qur'ani to tabbas kin ga inda Allah ya tsine musu. Yace baki karanta faɗin Allah subhanahu wataala ba, wa ma atakum rasulu fakhuzuhu wa ma nahakum anhu fantahu. Abinda manzo ya zo muku da shi ku riko da shi, abinda ya hane ku ku hannu. Tace na karanta. Yace to annabi ya hana. Shikenan magana ta kare. Kaga matan bata ce a to ai kaza ai kaza ai kaza, sai ta shiru. So wannan yake gwada mana yadda me waɗannan sahabbai suke bin umarni na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, cewa ba sa saba masa. In annabi ya ce suna aikatawa, in annabi ya hane su, su ma me suna hannuwa. A gurguje, haƙƙi na uku cikin haƙƙoƙi na manzon Allah sallallahu alaihi wasallama Shine wajibi ne duk wani musulmi ya riƙi manzon Allah sallallahu alaihi wasallama a matsayin cewa shine abun koyinsa a cikin dukkanin al'amuransa.
Na'am.
Ki koyi da Annabi sallallahu alaihi wasallama, ya zamanto Annabi sallallahu alaihi wasallama ɗabi'unsa su ne irin ɗabi'u da tadodi da ya kamata a ce bawa ya yi kwaikwayo gare su.
Na'am.
Su ne irin misalai da ya kamata a ce an same su a jikin dukkanin wani musulmi mai jinginuwa zuwa ga Annabi sallallahu alaihi wasallam. Shi yasa Allah subhanahu wata'ala ya alakanta ƙaunan manzon ƙaunarsa da biyayya ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Allah ya ce kul in kuntum tuhibbuna Allah fattabi'uni yuhibbukum Allah wa yaghfir lakum dhunubakum Allahu ghafurur rahim.
Allahu Akbar.
Allah ya ce ka gaya musu in har suna da'awar san Allah, suna cewa su masoyan Allah ne, masu ƙauna Allah ne, to alamar cewa suna ƙauna Allah shine su maka biyayya. Fattabi'uni, sibini. Idan aka bi Allah aka bi manzon Allah, me zai faru? Yuhibbukum Allah, Allah sai ya kaunaci bawa.
Allahu Akbar.
Sannan daɗin dadawa wa yaghfir lakum dhunubakum, Allah zai gafarta muku zunubanku. Kenan wanda yake cewa yana son Allah, alamar cewa yana ƙaunar Allah shine yayi biyayya ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. In yayi biyayya ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, to zai samu abubuwa nawa? Abubuwa biyu. Na ɗaya, Allah zai so shi.
Na'am.
Duk kuma wanda Allah ya so shi ba zai sa shi a wuta ba.
Allahu Akbar.
Na biyu, Allah zai gafarta masa zunubansa. Waɗannan da soyayya Allah da gafarar zunubi ana samun su ne ta hanyar yin biyayya ga manzon tsira annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Allah ya saka da alheri.
Abu na biyu shine wanda ya bi manzon Allah sallallahu alaihi wasallama to ya shirya. Shi yasa Allah ya ce wattabi'uhu, sai ya ce me? La'allakum tahtaduna. Ku bi manzon Allah subhanahu wata'ala saboda ku zamanto me? Kun samu shiriya. Domin la'alla nan ba ta nufin mai taraji, ana nufin mai hakika ne, cewa in ne kuka yi biyayya ga Annabi sallallahu alaihi wasallama to lalle ko za ku samu me? Za ku samu shiriya. Shi yasa duk wani wanda ya zamanto bai riƙi manzon Allah sallallahu alaihi wasallama a matsayin abun koyi ba, to ya ƙaurace hanya ta Annabi sallallahu alaihi wasallam. Domin kuwa Allah subhanahu wata'ala shine ya tattara dukkanin wata sifa ta yabo da dukkanin wata sifa kyakkyawa ya haɗe ta ya dunkule ta a cikin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Allah da kansa ya buga masa sitamfi, yace wa innaka la'ala khuluqin azim. Lalle kai kana bisa ɗabi'u da tadodi wanda suke masu girma. Nana Aisha Allah kara mata yadda da aka tambaye ta irin sifofi na manzon Allah sallallahu alaihi wasallama da halayensa, sai ta ce kana khuluquhul qur'an. Ɗabi'unsa suna ɗabi'u na me? Na alqur'ani. Shi yasa Allah subhanahu wataala da kansa yace laqad kana lakum fi rasulillahi, sai ce me? Uswatun hasana. Wato ɗabi'a kyakkyawa abun koyi gare ku shine wa Annabi sallallahu alaihi wasallam, amma ba ga kowa ba.
Na'am.
Gawa liman kana yarju Allah wal yawmal akhir wa dhakara Allah kathira. Kenan lokacin da kaga tsarin rayuwarka, style ɗin rayuwarka gaba ɗaya, kana koyi ne da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, kana neman ina annabi ya kaza, me annabi ya anan, me koyarwar manzon Allah, me ɗabi'un manzon Allah anan, kaga kana yi, to alama ce cewa goban ka ranar alkiyama za ta yi kyau. Domin Allah cewa liman kana yarjullaha wal yawmal akhir, ga wanda yake fatan samun lada a wajen Allah kuma sannan yake fatan samun aljanna. Shi yasa wanda ya zamanto ya ɗauki manzon Allah a matsayin abun koyi, aka ga rayuwarsa yana kwatanta ɗabi'u da halaye na Annabi ne sallallahu alaihi wasallam. Amma dai abin takaici, mafi yawan musulmi a wannan gabar sun yi watsi da koyarwa da shiryarwa ta manzon Allah sallallahu alaihi wasallam.
Na'am.
Zaka ga 'ya'yan musulmi su ne abin da suke ɗauka abin koyi shine wata iska mawaƙiya ko wani ɗan iska mawaƙi ko wani wanda yake ɗan duniya ne shi, a wai wani wanda yake celebrity ne shi, ya shahara a matsayin ɗan ƙwallo. Wani sai ka ga Idan ya tashi, jersey ɗin da zai sa, rigar da zai sa, sai a sa masa sunan wannan ɗan ƙwallon. Yanayin tafiya idan zai yi, sai ya dinga kwaikwayon mai wannan ɗan ƙwallon. Yanayin magana ma irin ta wannan ɗan ƙwallon. Yanayin askin gashin kansa ma sai kaga irin na wannan ɗan ƙwallon ne. So da yawa na sha faɗa kan cewa da dama da dama iyaye a irin wannan gaba suna ba da contribution mai yawa, suna ba da gudunmuwa mai girman gaske. An san Balotelli ko? Haka na faɗi sunan daidai? Balotelli. Wannan mai askin mai kama da zakara ko? So da yawa sai kaga wai ɗan musulmi da iyayensa da uwarsa da ubansa suna raye, amma ya je ya tara wannan suma a tsakiyar gashin kansa, kuma a gidansa yake kwana, a gidansa yake cin abinci, a gidan komai a gidansa ake masa. Zai wuce ta gaban mahaifinsa da wannan askin, zai wuce ta gaban mahaifiyarsa da wannan askin. To kaga wannan kenan ya nuna iyayen ba su san me Allah subhanahu wataala ya ba su tarbiyyar ɗinsu. Domin shi wannan da ya riƙi wannan Balotelli ɗin a matsayin wai abun koyi, kaga yayi watsi da koyewar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Kuma hadisi na Abdullahi dan Umar, kai tsaye manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce naha Rasulullah sallallahu alaihi wasallam kaza. Manzon Allah yayi hani akan yin qaza'u. Me qaza'u? Shine mutum ya aske wani ɓangare ba wani ɓangare. To yayin da mutum ya zamanto rayuwarsa, na sha gaya matasa in na gansu da irin wannan askin na banza, ce baka tunanin mutuwa ne? Na ce in ka mutu fa ba za a yi maka aski ba. Yadda mutum ya tara wannan suma a tsakiya, babu wani da zai zo ya ce bari ya maka aski. Haka za a je a turbuɗe mutum a cikin kabari a sa shi. Kai ka san ko duk wanda ya shiga kabari da wannan kan na Balotelli, mala'iku suka daga, ka san ba za a wanye lafiya ba, za a wanye lafiya. So da haka abun koyin mu shine manzon tsira Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mu tsaya tsayin daka mu ga cewa ba mu da wanda za mu kwaikwaya a tsari na rayuwar mu kamar manzon tsira Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. A koyarwa ta Annabi sallallahu alaihi wasallam, a biyayyen mu da kwaikwayon mu gare shi, wajibi ne mu aikata abin da ya aikata, kada mu wuce gona da iri. Mun san isa na hadisin Bukhari da Muslim dangane da mutanen nan guda uku da suka zo gidan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wasalu an ibadatihi, suka yi tambaya dangane da ibada ta manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ya annabi yake ibada? Baka annahum taqaluha, da aka gaya musu irin yadda annabi yake ibada. Bazala mutum ne mai ibada, yana qiyamul laili, kafarsa tana kumbura. Nana Aisha tana jin tausayinsa, tana cewa ba za ka huta ba alhali Allah ya gafarta maka abin da kai da abin da ma baka yi ba, duk Allah ya hada ya yafe maka. Amma manzo Allah ya ce afala akunu abdan shakura, shin bana zaman tubawa mai godiya ba? Alamar godiya ga Allah shine me da ci gaba da yi masa bauta. To wannan sahabbai guda uku da suka zo gidan Annabi sallallahu alaihi wasallam suka tambayi ibadarsa, aka gaya musu. Ɗayansu sai ya ce ai ni ko annabi da aka gafarta masa abin da ya gabata da abin da ma zai zo nan gaba da an yafe masa, amma yake wannan ibadar, wallahi tallahi ne ba zan yi aure ba, ita ibada zan ta tai. Ɗayansu ya ce shi ba zai yi bacci ba, zai ta kiyamun laili. Ana fahimta? Ɗayansu kuma ya ce zai ta yin azumi ne. Manzala sallallahu alaihi wasallam da ya shigo, matansa sai suke gaya masa ga abin da wannan baƙi suka ce. Sun yi tambaya kan ibada mun gaya musu, amma ga abin da suka ce. Ɗayansu ya ce kaza, ɗayan ya ce kaza, ɗayan ya ce kaza. Manzala sallallahu alaihi wasallam a ɗabi'unsa baya son ya dinga aibata mutane da sunayensu. Yana cikin hikima ta shugaba da jagorori, in an yi wani laifi kakka zo ka ce wane kayi kaza. Manzala sai hau minbari ya gode wa Allah, ya kirari ga Allah, sai ya ce ma bala aqwamin yaquluna kaza wa kaza. Me yasa wasu mutane suke zuwa su ce kaza, wani ya ce shi gaba ɗaya azumi zai yi, Ba zai ci abinci ba, wani ya ce ba zai yi aure ba, wani ya ce ba zai bacci ba, qiyamul laili zai yi. Manzo Allah ya ce ama ana fa ana akhshakum lillahi wa atqakum lah, lakinni asumu wa aftiru wa aqumu wa arqudu wa atazawwadu an-nisa wa man raghiba an sunnati falaysa minni. Annabi ya ce na fi ku tsoron Allah, amma duk da haka ina azumi, ina cin abinci, ina kiyamul laili, ina yin bacci, ina auren mata. Duk wanda ya kyamaci sunnata, duk wanda ya guji sunnata baya tare da ni. To kenan me manzo Allah yake so ya gwada mana? Cewa wajibi ne sai mun yi koyi da shi. Kakka ɗauka wai kai a kai mai ibada ne, ka zama mai rahabaniya, wa rahabaniyatun ibtada'uha, ka kirkiro abin da Allah bai sa ka baka ce a mu ai kaza kaza ba aure ma, mu zuhudi ne kawai. Allah ya ce to wanda ya kyamaci abin da nazo da shi na sunna baya tare da ni. Wannan yana gwada mana wajibi ne yin me? Yin koyi da manzon tsira Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Abu na huɗu a gurguje cikin haƙoƙi na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam shine wajabcin ƙaunarsa da sansa sama da yadda kake son kanka, sama da yadda kake son iyayenka, sama da yadda kake son matanka, sama da yadda kake son dukiyarka, sama da yadda kake son kadarorinka, sama da yadda kake son ƴaƴanka, dukkanin komai da komai a baki ɗaya. Mutum ya samu wannan to shine ya so manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Kamar yadda Allah subhanahu wataala ya faɗa a cikin suratul Tauba, ya ce kul in kana aba'ukum wa abna'ukum wa ikhwanukum wa azwajukum wa ashiratukum wa amwalun iqtaraftumuha wa tijaratun takhshawna kasadaha wa masakin tardawnaha, sai ya ce habba ilaykum min Allah wa rasulihi wa jihadin fi sabili wa tarabbasu hatta ya'ti Allah bi amri wallahu la yahdi al-qawm al-fasiqin. Allah ya samu da sufofi ya ce in har ya zamanto su ne mafi soyuwa a gare ku akan Allah da manzansa da jihadi saboda Allah, ku dakata ku jira abin da Allah zai muku na daga azaba. Kiran wajibi ne a so manzon Allah sallallahu alaihi wasallama sadame sama da komai. Shi yasa a hadisi na Anas dan Malik, Allah kara masa yadda, manzo Allah sallallahu alaihi wasallama yake cewa la yu'minu ahadukum hatta akuna ahabba ilaihi min walidi wa waladihi wan nas ajma'in. Dayan ku ba zai zama mai cikakken imani ba har sai na zama mafi soyuwa gare shi sama da iyayensa, sama da ‘ya'yansa, sama da mutane ne baki ɗaya. Hadisi na Abu Hurairah, Allah ya ƙara masa yadda, ya ce manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce thalathatun man kunna fihi wajada halawatal iman. Abubuwa uku wanda ya kasance tare da su zai samu ɗanɗano da zaƙi na imani. Na ɗaya shine Allah da manzo su zamanto su ne mafi soyuwa ga mutum sama da kowa, sama da komai. Ana fahimta? An yakuna Allah wa rasulahu ahabbu ilaihi mimma siwahuma. Kaji kana son Allah, kaji kana son manzon Allah sama da komai da kowa na duniya. Kaji zaka iya ba da dukiyarka gaba ɗaya saboda Allah. Kaji zaka iya ba da ranka gaba ɗaya saboda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Dan uwa musulmi, mu sani cewa ƙauna ta manzon Allah sallallahu alaihi wasallama tana da riba. Ƙauna ta manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ciniki ne wanda babu asara a cikinsa. Ciniki ne wanda mutum zai girbi ribarsa a duniya da lahirarsa. Domin ko mafificin dacewa a ranar gobe alkiyama shine ka kasance makoci na Annabi sallallahu alaihi wasallama. Hadisi ya tabbata ingantacce da ruwayoyi mabambanta daga sahabbai da dama. Wani mutum ya zo wajen manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, ya tambaye shi yake cewa ya manzon Allah, yaushe ne tashin alkiyama? Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce me ka tanadan mata? Yace ya manzon Allah, ni ba yawan sallah ba, ba yawan zakka ba, ba yawan azumi ba. Yace amma ni na san ina son Allah, ina son manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce almar'u ma'a man ahabba. A wata ruwayar anta ma'a man ahbabta. Kai kana tare da wanda kake so, ko mutum yana tare da wanda yake so. Anas dan Malik a ruwayarsa yake cewa wallahi ba mu taɓa farin ciki ba irin farin cikin da muka yi da manzon Allah ya ce almar'u ma'a man ahabba. Mutum yana tare da wanda yake so a lahira. Yace ina son Allah, ina son manzon Allah, ina son Abubakar, ina son Umar, ina son Allah ya haɗa mu da su a gidan aljanna. Haka Anas dan Malik ya faɗa.
Sahabin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama wanda shi duk sanda ya gan shi gaban manzon Allah sai ya ji nishaɗi, sai ya ji nishaɗi. Amma fa yana barin wajen manzon Allah ya koma gidansa, ga iyalinsa, ga matansa, ga 'ya'yansa, ga komai abubuwa na jin daɗi, sai ya ji hankalinsa ya tashi, sai ya ji ba shi da nutsuwa, baya samun kwanciyar hankali da nutsuwa da farin ciki sai ya dawo ya ga Annabi sallallahu alaihi wasallam. Shine ya zo ya ga Annabi sallallahu alaihi wasallama, ya ce ya manzon Allah, ga halin da nake ciki, ina ta tunani cewa yanzu a duniya in na ji ina shauƙinka, ina begenka, ina iya tasowa daga gidana in zo in ganka hankali na ya kwanta. Yace amma idan muka tafi aljanna, kai kana can an kai ka aljanna mafi kololuwa, mu kuma muna nan aljanna ta gama gari. Yace ina jin ya kuma zan iya rayuwa, gashi kawai fa ba wai da mun fa shiga aljannan ba, ya ma shiga aljannan, amma shi damuwarsa a aljannan ma ba zai ji daɗi ba muddin baya ganin Annabi sallallahu alaihi wasallam. Sai Allah ya saukar da faɗin sa, wa man yuti Allah wa rasula fa ulaika ma'a alladhina an'ama Allahu alaihim minan nabiyyina was-siddiqina wash-shuhada'i was-salihin wa hasuna ulaika rafiqa. Allah sai ya saukar da ita ya kwantar masa da hankali cewa abin da ake so kawai shine ka bi Allah, ka bi manzon Allah, ka bi abin da Allah da manzon nasa suka yi maka umarni. Ranar alkiyama kuna nan tare, Allah ba zai haramta maka ganin su a ranar gobe alkiyama ba. So kaga wannan yana gwada mana cewa ne wajibi ne mutum ya kaunaci manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama, iso shi saboda yadda yake son kowa, iso shi saboda yadda yake son komai. Wannan shine hakikanin soyayya ta manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam. Na ɗaya daga cikin ƙarshen wannan ƙaunar manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama, mafi girman alamarta shine yi masa biyayya. Wannan shine abin da manyan malamai na duniya suka faɗa, hatta malamai da suka yi rubutu dangane da littattafai da suke bayani akan haƙƙoƙi na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, irin su al-Imam Al-Qadi Iyad bin Musa al-Yahsubi, wanda ya rasu 544 bayan hijira Annabi sallallahu alaihi wasallam, a littafin sa na Ash-Shifa bi ta'arif huquqil Mustafa, a wannan littafi da ya zo yake bayani na alamar soyayya ta Annabi, ya ce farkon alama ta soyayyar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama shine yi masa biyayya. To kakka zamanto kullun kana ƙarya kana son Annabi, amma koyarwa Annabi ta yi gabas kai kayi yamma. Ya zamanto kun yi hannun babbar riga da koyarwar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ana yin magana ka ce a mu ne Muhammadawa, mu ne masoya Annabi, amma Annabi ya ce ka ce a ai na malam wane za mu bi, na shehu wane za mu bi, na wali wane za mu bi. Wannan baya nuna lallai ka gabatar da soyayyar manzon Allah akan soyayyar waɗannan waliyai ko waɗannan malamai ko waɗannan Shehu. Domin ko alama ta cewa kana son manzon Allah shine me ya zamanto duk wani wanda ya ce in Annabi ya ce to magana Annabi ita ce farko. Da'u kulla qawlin inda qawli Muhammadi. A ƙyale kowace magana in dai an ce me Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce. Wannan Maliku ya faɗa, ya nanata a guri ba ɗaya ba biyu ba cewa duk abin da na faɗa, Imam Maliku, Imamu Darul Hijra, wanda yake masoyin manzon Allah ne mai mazhaba ta Malikiya, ya faɗa ya gasu shekara ta 179 bayan hijira Annabi sallallahu alaihi wasallama, ya faɗa kan cewa idan ya faɗa maganarsa ta saba da maganar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, to a ajiye maganarsa a ɗauki maganar Annabi. Al-Imam Abu Hanifa Nu'man ibn Thabit, wanda ya gasu 150 bayan hijira, shi ma ya faɗi haka. Al-Imam Ash-Shafi'i Muhammad bin Idris Ash-Shafi'i, wanda ya gasu 204, shi ma ya faɗi haka. Al-Imam Ahmad bin Muhammad bin Hanbal Abu Abdullah Ash-Shaybani, wanda ya rasu 241, shi ma ya faɗa haka. Duk wannan limaman mazhaba ɗin sun tafi akan cewa in maganarsu ta saba da ta Annabi, domin ba dukkanin hadisan duniya suka sani ba, za su iya gina hukunci ya zamanto na hukuncin akwai wani hadisi na Annabi da ba su san yayi magana akai ba, amma ana cewa ga hadisin manzon Allah ya zo, to dole wajibi a rusuna magana Annabi sallallahu alaihi wasallam. Haka kada mutum ya saba manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a gefe guda yana ƙaryar cewa su ne masoya Annabi sallallahu alaihi wasallam.
Shi sa wani mawaƙi yake cewa ta'sul ilaha wa anta taz'umu hubbahu, ya ce hadha li amri fil qiyas badi'u, law kana hubbuka sadiqan la ata'tahu, innal muhibba liman yuhibbu muti'u. Yake cewa kana saba wa Allah, kana kuma saba masa, kana saba wa Allah, kana gaya cewa kai kana son Allah. Yace babu shakka wannan abu ne wanda yake me yayi nesa, domin da san soyayyarka ga Allah gaskiya ce da kayi biyayya gare shi. Domin mutum yana biyayya ne ga wanda yake so. Yanzu idan kana da wata 'yar budurwa, wata gata nan gata nan, amma dai ka mato a santa, duk abin da ta ce, ko da last card ɗinka ne, kuɗinka kenan, tana cewa ga kaza, zaka ce mai to gashi. Haka ne ko? Ai ba a saba mata ko? Amma idan kuma kana kinta fa, tana gaya maka, zaka dinga mai kakkaucewa. To haka biyayya take da alakarta da soyayya ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Malai yana cewa lokaci yayi, amma bagan dan ƙara kaɗan. Daga cikin haƙoƙin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama shine wajibi ne ya zamanto muna yawaita salati ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Annabi sallallahu alaihi wasallama ya faɗa yake cewa la taj'alu buyutakum qubura wa la taj'alu qabri 'idan wa sallu alayya fa inna salatakum tablughuni haythu kuntum. Annabi ya ce kada ku sanya gidajen ku su zamanto kaburbura, sannan kada ku sanya kabari na ya zamanto idi. Yace ku yi salati gare ni, domin salatin ku yana isowa gare ni daga duk inda kuka yi mun shi. Haka manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya faɗa, wanda wannan umarni ne na Allah subhanahu wataala da ya ce inna Allah wa mala'ikatahu yusalluna 'alan nabi ya alladhina amanu sallu alaihi wa sallimu taslima. Da haka kenan salati ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallama Allah ne ya umarni da shi, kuma shi ma Allah yana yi, mala'iku suna yi, bayan Allah na gari suna yi. To kai ma wajibi ne ya zamanto kana yin salati ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Annabi sallallahu alaihi wasallama ya faɗa a hadisin Tirmidhi da Ahmad kan cewa al-bakhilu alladhi man dhukirtu lam yusalli alayhi. Marowaci shine wanda idan aka ambace ni, man dhukirtu indahu falam yusalli alayya, shine wanda idan aka ambaci sunana baya mun salati. Yasa idan kana son kaga masu yi wa manzo Allah salati, babu kaman malaman hadisi, domin su kullun cewa suke qala rasulullahi, sai su ce me? Sallallahu alaihi wasallam, qala rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Tuna ɗaya daga cikin waɗanda mutum zai ji daɗi na yawaita yi wa annabi salati shine ya yawaita karanta maganganun manzon Allah. Dan ya zama to kullum maganganun ka manzon Allah ya ce, to zaka dinga haɗa da yin me? Salati a gare shi. Akwai malamai da dama da suka rubututtuka masu muhimmanci, masu kima, masu daraja dangane da salati ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Mafi kyawun littafi da aka yi babu kamar littafi guda biyu, wanda ɗayansu shi ne littafi da al-Imam Ibn al-Qayyim al-Jawziyya yi. Ibn al-Qayyim ɗalibi ne na Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah, ya rasu shekara ta 751 bayan hijira Annabi sallallahu alaihi wasallama. Yana da littafi mai suna Jala'ul Afham fi salati ala Muhammadin Khairul Anam, littafi na Jala'ul Afham, wanda a ciki ya faɗi hanyoyi da gurare da za a yi wa manzon Allah salati, gurare da yawa da za a yi wa manzon Allah salati, wanda da daman mu ba mu sani ba. Haka nan akwai littafi na Alqaulul Badi fi salati ala al-Habib shafi na al-Imam As-Sakhawi rahimahullahu ta'ala, ɗalibi ne na Al-Hafiz Ibn Hajar al-Asqalani, wanda ya rasu shekara ta 902 bayan hijiran manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. In kana son ka san madara ta falala da irin a ɗimbin lada da bawa yakan samu a lokacin da yake manzo Allah salati, to ka karanta waɗannan littattafai guda biyu, zaka ga yadda falalar salati take ga Annabi sallallahu alaihi wasallam. Ya jajjero falala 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 wadda ta kai sama da 60 ga wanda yake manzon Allah sallallahu alaihi wasallama salati. To yana da kyau ya zamanto mutum ya ɗauki wannan littafi ya karanta shi domin ya san yadda ake manzon Allah sallallahu alaihi wasallama salati, ya san gurabe da ake manzon Allah sallallahu alaihi wasallama salati, wanda a cikin wannan littafi ya faɗi wannan gurare sama da guda 40 wanda a ciki ake manzon Allah sallallahu alaihi wasallama salati. Malam yana ta cewa lokaci yayi.
Daga cikin haƙoƙin manzon Allah, Dr. marhaban. Daga cikin haƙoƙi na manzon Allah sallallahu alaihi wasallama shine wajabcin girmama manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, da girmama annabi sallallahu alaihi wasallama, kamar yadda Allah ya ce da tu'minu billahi wa rasulihi wa tu'azziruhu wa tuwaqqiruhu. Wato wajibi ne a yi tauqiri da girmamawa da mutuntawa da kambamawa ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Allah ya ladabtar da mu wajen girmama annabi sallallahu alaihi wasallam. Cha alladhina amanu la tuqaddimu bayna yaday Allahi wa rasulihi wattaqullaha inna Allaha samiun alim. La taj'alu du'a rasuli bainakum ka du'a ba'dikum ba'dan. Duk waɗannan ladabi ne Allah subhanahu wa ta'ala ya mana kan cewa mu tsaya mu ga mun girmama annabi sallallahu alaihi wasallam. La tafawwatakum fawqa sautin nabi wa la tajharu lahu bil qawli kajari ba'dikum li ba'd. Allah ya ce an tahbata a'malukum wa antum la tash'urun. Duk waɗannan ayoyi suna ishara ne akan wajabcin yin ladabi da girmamawa da mutuntawa a haƙƙi na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Hatta kafirai da suka zamani da annabi sallallahu alaihi wasallama sun shaida gaban manzon Allah su girmama shi. In sahabbai suna gaban manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, kai ka ce tsuntsu ne ya sauka akan kawunan su saboda su girmama shi. Hakan irin yadda manzon Allah ya cikin sahabbai aka su sifanta manzon Allah, su ce ba za mu iya sifanta manzon Allah sallallahu alaihi wasallam saboda ba ma iya haɗa ido da ido da shi sallallahu alaihi wasallam, saboda girma na manzon Allah. In annabi ya musu su aikata duk abubuwa na girmamawa, haka sahabbai suke wa annabi sallallahu alaihi wasallam. Girmama shi wajibi ne lokacin da yake raye, haka nan hatta bayan wafatin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, duk wani abu da yake da alaka da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama wajibi ne a girmama shi, a mutunta shi. Daidai da masallacin Annabi sallallahu alaihi wasallam, wanda shine mafi girma na biyu a cikin masallatai da suke duniya. Idan ka cire masallacin Ka'aba, sai masallacin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, sai kuma Baitul Maqdis. Wannan su ne masallatai mafiya girma a duniya. Sai na Umar a zamanin sa aka samu wasu suna wasa a masallacin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, isa aka kira su, ice daga ina kuke? Suka faɗi wasu garuruwa wanda suke ba 'yan cikin Madina ba ne. Yace wallahi ba da ban baki ne kuma da sai na ladabtar da ku. Wannan ana magana akan me? Masallaci ne na manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, amma wajibi a girmama shi. Haka nan na ɗaya daga cikin girmamawa ga manzon Allah girmama sunnarsa, girmama hadisansa sallallahu alaihi wasallama. Idan za a zo majalisi na hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, a zo cikin mutuntawa, a zo cikin darajantawa. In ana karanto hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, a samu nutsuwa, a samu kwanciyar hankali. Kada ana cikin majalisi ana karatu ya zamanto mutum yana surutu. Ana karanto hadisai da maganganu na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, amma mutum yana hayaniya. Wannan duka yana cikin mai abubuwan da ya kamata mu kiyaye, domin girmama su girmamawa ne ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ganin malamai da ƴan uwa sun zo, ina ga zan takaita a nan. Abin da na faɗa daidai, Allah subhanahu wataala ya ba mu lada. Abin da ne kuskure, Allah subhanahu wataala ya yafe mana. Wa sallallahu wa sallam ala nabiyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallam tasliman kaseera. Wa assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.